Da yawa mata mun sassamu ƙorafi da yawa cewar wasu miji na zuwa neman aure, amma kuma sai tafi, kuma sun daɗe miji bai zo ba, ko duk wanda ya zo ya tafi. To wani lokaci su suna danganta abin da ko iska ko wani abu. Menene, kuna da wani bayani akan wannan?
Ka san akwai iskan da yakan, idan mace ko ta da daddare za ta je ta ɗibi ruwa, ka san akwai daidai limit in dai aka kira magariba, ya kamata in dai mace ce ko yarinya ne ta zamana tana gida. Ƙa'ida ne.
Gida ko ɗaki?
Tana ɗaki. Za ta je ta ɗibi ruwa, ta je ta yi kaza, ta yi kaza. So kaga daidai lokacin shi kuma iska yakan samu ya shige mata. So yana kama daga nan za a yi ta neman ma'auri ya ƙi, sai ya zo ya zauna a jikinsu ya hana aure. A yi, a yi, a yi, a yi, a yi aure, wallahi iska ne sosai yake hanawa. So amma kaga in yayi hakan, in aka samu wannan hayaƙin kawai, in har kai ne kai mai, wallahi dole ya barta, dole ta yi aure. Ko jiya wata na nan a nan AYA, an gama komai na kayan aure duka, bayan yau zai kai wata 7 ya kawo komai da komai, kawai sai ya gudu.
Ya ce baya iya.
Wallahi, wallahi ya fasa, bata ƙara jin shi ba. Amma jiya da daddare ta yi min voice, ina ji yana nan, ta ce in Allah da ya dawo, an samu matsala ne, ta yi mafarki gashi gashi. Na ce je ki ƙara hayaƙin nan insha Allahu. To an samu matsala, yanzu ya dawo. So kaga irin wa'innan aljanun suna nan, amma in kai hayaƙi wallahi za ka ga sun tafi. Eh, ta yi godiya, ta yi godiya, ta ce ita ta ma rasa abin da za ta ce. So ai yes. Amin, amin.